Bismillahirrahmanirrahim. Matar ƙanina. Kashi na 16. Bayan shekara ɗaya. Jirgin su ya sauka a babban airport ɗin Kaduna. Ilham ce da kanta ta je ta taro ta tare da twins ɗinta mace da namiji da ta haifa a can London, Hashir da Hajar. Ita ma Ilham tana nan da tsohon cikinta. A asibitin su Dr. Ismail ta samu aiki, haka Ilham ma. Dama course iri ɗaya suka yi, nan da nan suka fara aiki tare. Sannan Sumayya takan je AKTH sau ɗaya a sati. Ta zama babbar likita. Dr. Ismail kuwa kullum cikin tsokanarta yake, yana ce mata gawa ta ƙirami, haka Fuad ma. Arish kuwa tuni ya saka ana gina musu babban asibiti a cikin gidan. Bayan shekara 5. Tuni an saka bikin 'yan matan da suka kammala digiri ɗinsu. Fatima English ta karanta, Sumayya kuwa Architecture, dukkansu suka zama cikakkun lecturers. Ita Fatima a BUK, ita kuma Sumayya a KASU, haka aka saka bikin su rana ɗaya. Fatima da Asrar, Sumayya da Ashaz, Zahra da Asiya ma duk sun fiddo miji, tare za a yi bikin. Shagali ne za a yi ba na wasa ba, Daddy zai aurar da biyar, uku mata biyu maza, baba kuma ɗaya. A daidai gaɓar nan kuwa Ilham na da 'ya'ya uku, Sumayya kuwa tun biyun da ta haifa twins bata sake yin wasu ba. Sai yanzu da ake tunanin ciki da ke jikinta triple ne. Farida ma 'yarta ɗaya, sannan Sumayya Fuad ya saka mata suna, suna kiranta da Shahina Princess. Aira yaranta biyu duk maza. Hafsat kuwa ta nutsu sosai don tunda ta ga Fuad ya yi aure ta saduda, don haka tana gama karatun ita ma ta yi aure, sannan ta ci gaba da masters ɗinta a Cairo. Aryan kam gaba ɗaya kowa ya ɗauke masa ƙafa, don da ya dawo Daddy korar kare yake yi masa. Bilkisu da ƙyar ta bi shi, kullum cikin ƙyarar shi take. In taƙaice muku dai, kwata-kwata babu ƙwan haihuwa a jikin shi, haka likitoci suka sanar da shi. Arish kuwa cewa yayi alhakin su ne, ya gode wa Allah da ya nuna masa iyakar shi tun a duniya. Sumayya kuwa ta ce ta yafe masa. Amma gaba ɗaya komai ya tsaya masa. Bilkisu kuwa ta sa dole ya saki ta, ya dawo tamkar almajiri, abinci ma gagarar shi yake. Gashi Daddy ya ce duk wanda ya bari ya shigo masa gida Allah ya isa. Shekarar shi ɗaya baya garin, ba ma a san inda yake ba. Kwatsam abokin Daddy ya zo masa da labarin Aryan yana wani ƙauye kusa da Kaduna ya haukace. Allah sarki, tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Daddy da kanshi ya je ya ɗauko shi ya dawo da shi gidan. Sumayya kuwa ta saka aka yi odarin magunguna, ita ta riƙa treating ɗin shi, wata 3 ya warke. Ya yi nadama sosai, halin shi ya canza, ya zama ustazu. Komai yayi farko, tabbas yana da ƙarshe. To a nan muka kawo ƙarshen littafin Matar Ƙanina. Allah ya ba mu ikon amfani da kyawawan darussan da ke ciki tare da watsi da akasin hakan. Ku kasance da mu cikin sabon littafin mai suna Matan Aure, Zawarawa ko 'Yan Mata, wanda zai zo muku nan ba da jimawa ba. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku yi mana subscribe, comments, likes, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Mun gode.